Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da kuma alamar kararrawa.
Amma gashi dan abu ya zo dai rusa. Gwamna Wike, Allah ka lalata rayuwar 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 Wike, da shi da mai goyon bayansa, da shi da task force ɗinsa. Allah duka kawo musu bala'in da ba za su iya ɗauka ba. Duk wanda ya taɓa addinin ka, Allah ka taɓa shi. Allah, duk wanda ya taɓa addinin ka, Allah ka taɓa shi. Allah, duk wanda ya taɓa addinin ka, Allah ka taɓa shi. Gashi nan za su rushe shi, sun kori kowa, sun rufe masallatai, sun rufe ko ina, sun rufe, sun sa masallatai. Ya ɗauko jami'an tsaro da haɗi da bakin commissioner of police, duk wani SS na Rivers State da ɗaurin gindinsa. Allah Ubangiji, Allah ka sa musu jaraba su ma a rayuwarsu, in dai har ba su fito sun yi magana ba. Mai faɗa aji, in dai bai fito ya faɗi wani abu ba, Allah ka lalata rayuwarsa. Duk wanda ya bashi goyon baya daga sama har ƙasa, Allah ka lalata rayuwarsa. Wanda ya kafa Wike, ya bashi dama, ya sa hannu, ya zama wani abu, har ya taɓa addinin ka, ya Allah, Allah ka lalata shi. Ya hana mu ibada, ya hana mu sallah, ya hana mu cin abinci, ya hana mu sana'a. Ya Allah Ubangiji, duk wanda ya hana bawanka cin abinci, Allah ka hana shi. Allah ka tusa mai bakin ciki a rayuwarsa. Ya Allah Ubangiji, Allah ka jarabce shi.
'Yan uwa musulmi, jan hankali zuwa gare ku game da musamman 'yan arewa, game da wannan abu da nake gani da na ci karo da shi na bidiyo na yadda aka ce gwamnan Rivers Wike kenan ya yi wasu abubuwa marasa daɗi, marasa daɗin gani da daɗin ji game da abin da ya shafi 'yan uwan musulmai da ke jiharsa, musamman 'yan arewa, bisa yadda aka takura musu ta fuskan hana su sakewa da kuma hatta abin da ya shafi wajen ibada, kamar yadda wannan bidiyo da na yi karo da shi za ku ji yana jawabi. To gaskiya ina so in tsokaci game da abubuwa kamar haka. Na farko, Wike yana da damuwa. In ba manta ba, a shekarun baya an samu irin wannan rikici-rikici da turka-turka ta yadda ya rushe wani masallaci, aka dinga cece-kuce wanda duk mutanen faɗin ƙasar nan sun gani, kuma lamarin bai yi ma kowa daɗi ba, hatta wasu kiristocin ma sun Allah wadai da hakan. To gaskiya abinda wannan bawan Allah ya yi abu ne wanda ya saba ma doka, ya taka dokar ƙasa, domin dokar ƙasa tana da ta ba da dama kowa ya gabatar da addininsa a yankin da yake so a faɗin Najeriya baki ɗaya, kuma kowa na damar ya zauna a yankin da yake so. To abin da zai baka mamaki, mu mutanen arewa zaka samu mutane ne wanda ba mu da, na farko, hangen nesa, na biyu ba mu da kuma kishin kanmu, na uku ba mu da wato ainihin fushi, nuna fushi inda lokacin da ya dace, da kuma nuna wato ainihin damuwa game da abin da ake ma 'yan uwanmu. Ba mu da zuciya, shine abin da nake so jama'a su fahimta. Abubuwan da ake yawan yau da gobe ya isa ya sa ɗan arewa ya gane, ya kuma san inda kansa yake masa ciwo, ya kuma kame mutuncinsa, ya rufe ma kansa asiri. To amma mafi yawanci Bahaushe na cewa in bango ya tsage, dole kaɗangare ya samu wajen fakewa. To ko shakka babu wannan ma bangon ya tsage kuma ya dare, banda ma darewan faɗi yayi, wanda mafi yawancin rayuwarmu a yau in ka je su in sun zo nan yankinmu na arewa, za ka samu sana'ar da suke yi sana'a ce mai ƙarfi, kuma za ka samu sana'a ce mai mutunci. Amma mun can mun je ne garuruwansu, zuwa muke mu kaskantar da kanmu, zama mafi kaskancin mutane, domin duk wanda ka gani mafi kaskancin jama'a a wannan yanki nasu za ka samu mu ne. In ka duba mana Abuja, za ka samu arewa ce, amma kuma su sun fi kowa riƙe manyan sana'o'i. Amma mu za ga mu daga yankan ƙuba sai abubuwa makamantan wannan. Ma'ana ba mu da hangen nesa da ganin cewa ya kamata mu gina kanmu saboda gaba, ko 'ya'yanmu ko jikokinmu. Kullum abin da muke tunani kanmu, ba ma tunanin jikokinmu. Kuma ya kamata gwamnati a wata ɓangare, shi ɓangaren Wike, ta taka masa birki kan abubuwan da yake ma 'yan arewa. Tsakanin ga Allah baya dacewa. Idan abubuwan da suke a yankin su muka ce za musu a wannan yanki, ko shakka babu abin zai fi affecting nasu sama da yammu. Yanzu kwanan nan Abia an kashe 'yan arewa, an musu wato ainihin Kisan wulakanci, kuma an ƙona dukiyoyinsu, amma ba abin da gwamnatin tarayya ta faɗa. A yayin da a nan ne, da a ce a arewa ne aka yi, to ba ma gwamnatin tarayya ba, duniya ne zaka ji ta yi magana, hatta Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta yi magana. Ya aka yi haka yake faruwa? Mutanen mu suke ake musu abubuwan da aka ga dama. Ba ga muna da gwamnati amma ba mu da bakin magana. An kashe mutanen nan amma ba wanda ya taɓa magana kan kisan nan. Saboda me? Yanzu kisan arewa bai zama komai ba. Wasu ne za su kwato mai yan uwansu yanci. In ba haka ba, to nan gaba idan aka ci gaba da rayuwa a yankin nan na Najeriya, to sai ka ji kunyan in ka je wani guri ka riƙa bayyana cewa kai dan arewa ne, ba dan kuma saboda ka kaskanta, ka wulaƙanta, domin duk inda ka je jininka ba a bakin komai ka za a iya kashe ka, an kashe banza, ba wani hukuncin da za a yi maka, ba wani hukuncin da za a yi kan wanda ya kashe ka. To kaga tun yanzu ne kafin dare ya mana, kowane ya san ina ne ya kamata a fara gyara, a fara gyara. Shugabanninmu da muke zaɓa ba su zama masu kishi ba, mu waɗanda ba masu kishin ba ne, yasa ake samun shugabanni marasa kishi. To duk lokacin da aka samu shugabanni masu kishi, to irin wa'innan musifu, ko shakka ba wanda zai ɗaga yatsa ya ce zai ma ɗan arewa wannan wulakancin. A yayin da ƙasar nan mu ne mafi arzikin ƙasar nan, 'yan siyasa mu su ne mafi manyan, su ne mafi ɗaukakan 'yan siyasa a ƙasar nan, mu ne mafi korin jayen komai, amma mu ne mu koma baya a komai da komai. Ya aka yi haka? To ko shakka babu wanda yana daga cikin abubuwan da ke ce mana tuwo ƙwarya shine yawan banza ne da taron banza, ba abin da a iya yi. Kuma bai zai hana gobe Wike ya zo ya nemi wani mukami ba, 'yan arewa su goya mai baya, ba zai hana ba, saboda ba damuwarsu al'ummarsu ba, ba kuma damuwarsu addininsu ba. A yayin da su kuma ba su suna su damuwarsu al'ummarsu, duk abin da za su yi zaga al'ummarsu na goya musu baya, saboda me? Suna taimakon al'ummarsu. Amma mu fa babu, kowa ta kanshi yake, duk wanda ya samu ya tara shi da iyalansa. To ko shakka babu wannan yana daga cikin tsokaci da nake so in yi game da abin nan da yake faruwa a yankin Rivers. Muna kira zuwa gwamnati da su ƙoƙari su yi abin da ya kamata su yi domin ganin an kawo ƙarshen wannan lamari. Hatta abin da yake faruwa ta rikicin da aka yi a jihar Lagos aka kashe 'yan arewa, mu 'yan arewa mu ke ba da kanmu su ba. A wani lokaci an sai da ƙungiyar ƙwadago ta 'yan kasuwa suka tafi yajin aiki na tsawon lokaci kan cewa sai fa an ƙwato haƙƙin wanda aka kashe. Masu albasa aka ce su daina kaiwa, masu komai su daina kaiwa, sai da 'yan kudu suka fara raina kansu. Amma sai aka fara samun wasu marasu kishi, marasu sanin ya kamata daga cikin arewa mu, marasu kishin kansu, suna zagayawa, suna bin taɓoyayyen hanya, suna zuwa suna kaiwa, kuma ana kashe su. Dan Allah, akwai abin kunyan da ya kai wannan? Kai kana ƙoƙarin yi ma ɗan uwanka faɗa da kwato masa yanci, shi kuma yana ƙoƙarin yayi ƙoƙari ya yaudaru kansa, shi abin da yake damuwa kuɗin da zai samu, baya duban cewa rayuwarsa tana cikin hatsari da rayuwar 'yan uwansa da 'ya'yansa wanda za su taso nan gaba. To ya za idan Allah mutum ma ya ji ƙarfin faɗa kan in an zalunce ku? Kullum aikin ku kenan, Allah ya isa, Allah ya isa. Ina Allah fa zai isa muku, alhali ku ne masu jefa kanku cikin halaka? Allah da kansa yana faɗi cikin Qur'ani ya ce: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka", kar ku jefa hannayenku cikin halaka. Ko kaga mutum ya san zai je ya halaka, zai wulaƙanta, kuma mutum ya tafi wajen da zai wulaƙanta, ai shi ba kowa ya jawo ba, kai ka jawo ma kanka. So gaskiya abu ne wanda dole sai mun gyara, ba wai blaming ɗin shugabanni kaɗai ba. Ta ya za a ce a wancan lokacin abin ya bani mamaki matuƙa. An ce a haɗa kai, mutanen nan sun fara ji a jikinsu ta yadda za ku ƙwato ma kanku ‘yanci. Wani lokaci sai ka sai da ranka, ka karɓi wata hasarar domin ka samu ma kanka wani ‘yanci. Wani lokaci sai ka ƙasƙantar da kanka domin ka ɗaukaka kanka a wani gurin. Amma wai ɗan wannan lokaci mutanenmu na arewa sun fara ƙorafi cewa ai suna hasara, kawai a je a kai a ci gaba. Haka abin ya zama abin kunya. Mutanen da suka tsaya don ƙwato ‘yanci aka kunyata su a idon mutanen nan. Haka suka ci gaba da kai kaya can wajen su, ana ci gaba da wulakato. Don Allah gobe waye zai sake yin magana? Shi yasa gashi ana abubuwan ba ma maganan ake ba, saboda me? Masu abin laifin su ne. Sai ka je ne ta magana da na faɗa farko ne, wai sai bango ya tsage wai kaɗangare ke samun wajen shiga. To shakka babu wannan yana daga cikin dalilin da zai wahala ku iya ganin ku da kima da kuma ganin haibar ku da kuma jin tsoron ku, a yayin da ba za ku haɗa kanku za ku yi abin da ya dace ba. Su sun yarda su iya ɗaukar riski domin su ga Sun ɗauka ku, sun nuna sun fi ƙarfin ku, amma ku ba za ku iya ba. Allah Ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya shirya da mu, ya kuma ganar da mu, ya sa mu gyara domin wata.